Umarni da a daina miyagun ɗabi'u. Sai ice fakunu lahu fakunu fi hadha al-amri usan wala takunu aznaban. Yace wasiyar da zan gaya muku, wannan al'amarin da ya zo da shi, ku shiga ciki tsundum a yi da ku, ku zama kuna kan gaba, kar ku zama jela. Haka i gaya musu. To wannan shi sa suka ce wannan ita ce ajma'ul ayat. Da za a yi aiki da wannan ayar da an zauna lafiya. Ai adalci, adalci tsakanin kai da Allah, adalci tsakanin kai da bayin Allah, adalci tsakanin kai da Allah, ka bauta masa kakkai shirka da shi, tsakanin kai da bayin Allah kaka cuce su. Kuma suka ce az-zulmu wa qati'atur rahim, zalunci da yanke zumunta shine laifin da Allah baya jira sai an je lahira, tun a nan duniya yake hukunci a kansu. Duk wanda ya zamanto mugu azzalimi, tun daga nan duniya Allah yake hukunta shi. Sai dai wanda ake zalunta gani suke yi kamar ba a rama musu, amma ana rama musu. Su mugayen sun san halin da suke ciki, amma kai ba za ka iya. Za ga wani mutum bulbul da shi, za ka gan shi gwanin sha'awa, amma Allah kaɗai san azabar da yake ciki, dan ba zai iya maka bayani ba ne. Saboda haka duk wanda kuma baya kulawa da dangi, baya kulawa da ƴan uwa wanda suke na jini, to shi ma yakan samu matsala, yakan samu tuntuɓe. Kun ga wannan. Sannan al-ihsan shine komai ka yi shi daidai, kuma komai ka yi shi yadda aka ce ka yi, kakka ƙara kakka rage. Wa ita'i dhil qurba, akwai waɗanda yake sun yi nisa amma kuma yan uwa ne, wani lokacin mantawa ake da su. Shi sa ya zo a cikin addini, wannan addini namu na musulunci, aka ce ka yi ƙoƙarin ka san danginka gwargwadon yadda za ka sada zumunci. Watan kada mutum ya zamanto kawai wanda ya sani babansa babansa, ya san ƙanin babansa, ya san wan babansa, ya san wan babansa, ya san ƙanin babarsa, ya kuma san ƴaƴansa, ya san matarsa, matar ma ya san ta, ya san babanta, ya san babarta, shikenan ya kulle ƙofa. To zumunci ba zai yi zamanto an yi masa abin da ya kamata a yi masa ba. Sannan kowa ya kame bakinsa. In za ka faɗa, ka faɗa alheri ko kai shiru. In kai gama garin mutane ne, ka yi kafa kafa da bakinka. In kai malami ne, ka yi kafa kafa da bakinka, saboda gudun zamiya, saboda gudun tuntuɓe. Kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce tuntuɓe iri biyu ne, akwai na harshe, akwai na ƙafa. Na ƙafa in aka yi ana warkewa ko? Na harshe fa ba a warkewa. Shi sa suke cewa harshe ina ɗaura mutane da yawa, ina kashe mutane da yawa, ina haɗa husuma, yana haɗa rigima. To dole shi sa sai aka ce alfahsha, duk wani abu wanda in ya fito zai zamanto subur da baka, duk wani abu wanda in ya fito zai zama matsala, za yi ƙoƙari a kauce masa. Shi sa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya bashi abin da ake cewa da shi husnul samti. Annabi in ka gan shi da ka gan shi, irin abin da ake cewa, watan in ka ga mutum da ka gan shi za ka gane ka ga mutum. Wasu akwai irin waɗannan masu halittar haka Allah ya yi musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba wai kallafa wa kansa yake ba. Akwai ɗabi'un da mu muke kallafa kanmu mu koya dan na kirki ne, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama to haka aka yi shi. Ba shi da wata makusa a halittarsa, a ɗabi'arsa, a gidansu, a mu'amalarsa, a komai nasa ba shi da makusa. Amma mu duk wanda ka ɗaga sai kaga ina da wata matsala, wacce wannan matsalar in ba a kau da kai ba, ba za a yi mu'amala da shi ba. To saboda haka suka ce wannan ayat tana da cikin ayoyin da in aka yi aiki da su za a zauna lafiya. Sannan munkari, sannan zalunci da cuta a daina yi. Allah ya ce ya'izukum, kun ji wa'azi daga Allah. Allah ya ce Allah ya nemi muku wa'azi, ba cewa ida ku wani ne muku wa'azi ba, da kansa ya ce in ne muku wa'azi, wancan abun da nace ku yi guda uku ku yi, abin da nace ku bari guda uku ku bari, la'allakum tadhakkaru. Wannan wa'azin da nake muku in kun karɓe shi, to wannan shine zai sa ku zamanto masu jin wa'azi waɗanda suke zama akan daidai. Sai ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtu, ku cika alƙawari wanda ke tsakaninku da Allah in dai kun yi. Daga cikin alƙawarin da muka yi tsakaninmu da Allah tun muna cikin tsatso, tun muna tsatso, mun yi alƙawari in Allah ya zo da mu wannan duniya za mu bauta masa, ba za mu yi shirka da shi ba. In kuma manzon Allah ya zo ya ce mana shi manzon Allah ne, za mu ce mun ji mun bi. To wannan alƙawarin aka ce a cika. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, in kuka kulla wani alƙawari kuma aka yi rantsuwa, Allah ya ce ka a warware.
Duk alkawarin da aka yi har aka haɗa da rantsuwa, ko ta mu'amala aka yi ta kasuwanci, ko ta yarjejeniya, wata mu'amala ne, har aka ce wallahi, Allah ya ce a cika. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, tunda kun riga kun kafa Allah shine shaida akan abin da kuka kulla, to ka ku warware. To amma malamai sun ce wannan fa ba ana nufin in ka ce wallahi na daina sadaka, sai ka ce to tunda Allah ya ce duk alkawarin da kai rantsuwa kakka warware shi, ba shi ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da na rantse a kansa sai na gano abin da ifi shi, to zan yi kafarar wannan abin da na yi rantsuwar da yi abin da ya fi. Wannan ana nufin rantsuwa alkawari ko kulla alkawari na mu'amalar mutum da mutum, kada mutum ya karya. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, Allah ya san abin da kuke aikatawa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala.